روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmai masu kallon mu da wanda suke sauraron mu a ko'ina a wannan talabijin na Sunna TV, a cikin littafin nan mai albarka, littafin Fiqhul Muyassar. Idan masu sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya mun tsaya ne akan babin nan da yake magana akan masu alal kuffain, wato babin da yake magana akan shafa akan kofi. Idan muka ce shafa akan kofi, shine wato mutum ya shafa akan takalmi wanda ake sawa a yi sallah da shi, ko kuma socks, ko kuma wannan wanda yake rufaffe, wanda ya rufe zuwa idon sawun mutum, ko kuma wato ƙasa da shi kaɗan. Wato shi kofi ana buƙata mutum ya saka shi ya zamanto shi kansa mai tsarki ne, ana kuma saka shi bayan an yi alola. To idan mutum ya zo alola, ba sai ya sake cire wannan ba. Idan ya yi abun da ya cancanta na wanke hannaye da kuskuren baki da sheƙa ruwa da wanke fiska da wanke hannaye, idan ya zo kan kofi ɗin kawai shafa zai yi a kansa kawai, a saman kofin kuma ba wai a ƙasa ba. Wannan shine abun da yake kulasa na darasin da muka yi a baya. Sannan kuma akwai iya kwanakin da aka ɗeba wa mutum wanda zai mori wannan wato shafa akan kofi. Wato ga mutumin da yake mazaunin gida, zai samu wato yawman wa laila, wuni ɗaya da kwana ɗaya zai ta amfani da wannan. Wato kamar mutum ya yi wannan sallar asuba yana da alola, sai ya sanya kofi. Wato idan sallar azahar ya zo ba sai ya cire ba, sai ya shafa a kansa. Idan kuma sallar la'asar ma ya zo ya gama alolansa, ba sai ya cire ba, sai ya shafa a kai har zuwa washe gari. Wato idan ya samu kwana ɗaya da wuni ɗaya, shikenan wannan shafa akan kofi ya yi expire, wato ya ƙare, sai dai kuma ya cire su ya sake wani alola, sannan kuma ya sake sa wannan kofi. Ga mutumin da yake kuma matafiyi, zai samu salasati ayyam, wato kwanaki guda 3. Har cikin kwana 3 na halinsa na tafiya zai iya shafa akan kofi, ba shi da wani damuwa. Saboda hadisin nan na Abubakar, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce annahu rakasa lil musafirin salasati ayyam, an samu sauƙi ga matafiyi kwana 3 zai shafa akan kofi. Sai ya ce wato walil muqimin, wato ga mutumin da yake mazaunin gida kuma yawman wa laila, wato kwana ɗaya da wuni ɗaya. Iza daharat falabisa kuffihi, idan yayi tsarki, wato bayan yayi alwala sai ya sanya kuffinsa, an ya masa alaihima, ya shafa a kansu. Wannan hadisi ya inganta daga Ibnu Abi Khuzaima da kuma Ibnu Hibban da Darul Qudni, duka su inganta wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmai, wannan shine. Ina ne kuma ake shafawa? Ana shafa samansa ne ba wai ƙasansa ba. Wanda Sayyidina Umar yake cewa, ya ce da a ce addini ra'ayi ne, da ni sai ce wato a shafi ƙasan kofi ba wai samansa ba. Wato idan mutum ya zo shafa, saman zai shafa ba wai ƙasa ba. Da fata Allah ya samu dace. Malam sai ya kawo mana cewa wato babin da yake magana akan wanka. Idan aka ce wanka shine al-ghuslu, wato idan aka yi fataha na wannan, wato bil fatihil ain wa dammuha ghusl, wato wannan idan aka yi fataha na wannan shi wannan ana nufin cewa lugatan sailanul ma ala shay mutlaq, zuba ruwa a jikin wani abu sakeke. Yace amma a shari'ar musulunci ya ka ce sailanul Sailanuhu ala jami'il badan ma'an niyya, wato zuba ruwa a gaba ɗayan jiki da niyya shi ake kira wanka. Wa huwa mashru'iyyatun liqaulihi ta'ala, wato ya samu dalili saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, idza kuntum junuban fatahharu, ai idza kuntum junuban faghsilu, idan kun kasance kuna cikin janaba to ku yi wanka. Wato wannan wanka ya shafi abin da ya shafi wankan janaba, wankan haila, wankan jinin biki, wankan shiga musulunci da dai sauran wanka wanda ya shafi wankan idi da kuma wanka wanda suke wankan Arfa, wankan kaza, wankan shiga ihrami da dai sauransu. Allah maɗaukakin sarki da tambana yas'alu wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka dangane da jinin haila. Sai Allah maɗaukakin sarki ce qul huwa adhan, ai shi jinin haila ƙazanta ne. Fa'tadilun nisa'a fil mahidi, wato ku nisanci inda jinin yake fita hatta ya tsahona, har sai sun yi tsarki, ai hatta ya gasilna, har sai sun yi wanka. Kaga Qur'ani ya tabbatar mana cewa mace bayan ta yi jinin haila za ta yi wanka. Hukuncin jinin haila kuma shine hukuncin jinin biki. Allah ya sa mu dace. Sai mala ya ce kamun na tunda ana maganar wanka ne, akwai wanka wanda suka zamanto wajibai, akwai kuma wanka wanda suke ba na wajibi ba. Sai ya ce yajibul ghuslu a umurul khamsa, wato abin da yake wajibi ga mutumin da zai yi wanka akwai abubuwa guda biyar. Na farko yake cewa khurujul mani fi yaqazatin aw fi nawm aw fi nawm min dhakarin aw unsa, wato fitan mani ga namiji ko mace a halin bacci ko kuma mutum yana farke, idan mani ya fitan masa sai ya yi wanka, ga namiji ko ga mace. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa innamal ma'u minal ma, wato idan ruwa ya fita sai an yi wanka. Wannan ruwaya na Muslim da Abu Dauda. An samu hadisi daga Ummu Salma, matar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare ta. Qalat, take cewa anna Ummu Sulaim qalat, Ummu Sulaim ta ce, ya Rasulallah, inna Allah la yastahi min alhaq, lalle Allah baya jin kunyan faɗan gaskiya, Allah baya jin kunyan bayyana gaskiya. Fa hal alal mar'ati ghuslun iza ihtamalat, shin idan mace ta yi mafarki za ta yi wanka? Sai da ta kawo muƙaddima, wato saboda magana na da nauyi kuma magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake ce mata na'am iza ra'atil ma, idan ta ga ruwa ya fito mata, wato idan mani ya fitan mata, wajibi ne ta yi wanka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, wato Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wato malai yake ce mana wa hadha tashtaritul shahwa fi yaqazatin duna nawm, wannan wato sharaɗi ne ga mutumin da yake farke banda wanda yake bauchi, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam idza hadafat faktasil min aljanaba fa in lam takun hadifan fala tagtasil. Imamu Shaukani, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa qaulul hadafat wa huwa rami wa huwa la yakunu bi hadhihi sifa illa ash-shahwa, ولهذا قال المصنف وفي تنبيه على أن ما يخرج لغير الشهوة إلا لمرض أو لبرد لا يجب الغسل. Daga nan ne ma da yake cewa a idan a cikin shahawa ne dole mutum ya wanka, amma idan a cikin hali na tsoro ne ko kuma hali na tsananin sanyi yawa mutum yawa ko kuma rashin lafiya, babu wanka a kansa. Wannan Imamu Shaukani ya faɗi wannan magana nashi a cikin Nailul Awtar, mujallar na farko, shafi na 307. Malai yake gaya mana akwai wasu fa'idod da mu karu da su. Idza ihtalama al-insan wa lam yajid maniyan biladha aw athar fala ghusl alaihi. Yace a ƙarƙashin wannan za mu fahimci cewa idan mutum ya yi mafarki wa lam yajid maniyan, sannan kuma bai ga mani ya fitan masa ba, bila atharin, kuma babu wani alama inda mani ya taba, fala ghusl alaihi, babu wanka a gare shi. Yace abu na biyu, idza staiqaza wujuda Bilalan aw atharan limani wa lam yazkur ihtilaman wajaba alaihi ghusl. Mutum kuma ya farka daga bacci sai ya ga alaman mani, bai san lokacin da mani ya fita ba, amma ga alaman maniyin a jikinsa, wannan kuwa wajibi a kansa zai wanka. Malam sai ya ce masa idza ra'a al-asar aw bilalan fi thiyabihi ba'da salatihi yaksil wa yalzimu ida'u salati min akiri naumihi. Idan mutum bai ji ya kwanta bacci, bai ji lokacin da ya mafarki ba, bayan ya farka ya idar da wani sallah sai ya ga mani a jikin rigansa, sai ya kankare wannan mani, sai ya je ya yi wanka, sai ya dawo da sallan da ya yi tun daga lokacin da ya kwanta baccinsa na ƙarshe. Allah ya sa mu dace. Yake cewa wato asani na biyu, ittiqa'ul kitanain, ɓuyan kaciya biyu. Banda yanzu mun gama da abin da ya shafi wato fitan mani, ɓuyan kaciya biyu, ai tagibal kashafaini fil farj wa illam yahsilul inzal. Wato idan aka samu saduwa tsakanin kaciya guda biyu, wato kaciyan mace da kaciyan namiji, ko da ba a cimma inzali wato mani bai fita ba, wanka ya zamanto wajibi. Saboda hadisin nan da yake cikin littafin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, an karbo hadisi daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa ija jalasa baina sha'biha al-arba, idan mutum ya zauna a tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, summa jahadaha, sannan ya bata wahala, faqat wajaba alaihi al-ghuslu, wanka ya zama wajibi a kansa. Zada Muslim wa Ahmad, a ruwaya na Imamu Muslim da Imamu Ahmad sai suka ƙara wa illam yanzil, ko da maniyi bai fitan masa ba. Wannan hadisi na manzon Allah ne ke cewa iza jalasa fi sha'abiha arba, akwai alama na kunya a cikin magana, sai annabi ya ce idan ya zauna tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, tsakanin kafa ɗaya da kafa ɗaya, biyu kenan, tsakanin hannu ɗaya da hannu ɗaya, ya zama gaɓoɓi guda huɗu. Summa jahadaha, sannan sai ya bata wahala, wajabat gusulu, wanka ya zamanto wajibi, wa illam yanzil, ko da a ce mani bai fita ba. Imamu Nawawi Allah ya ƙara masa daraja yake cewa wa qad ajma ala wujubil gusulu mata gabat ash-shafaka fil farj, ya ce duk lokacin da azzakarin namiji ya ɓuya a cikin farji, wanka ya zamanto wajibi. Malam sai ya ce fa'ida, akwai wani abu da za mu ƙaru da shi. Yace la budda min al-ittijadu bil fi'li li wujubil ghusl, wannan aikin da aka yi ko da mani bai fita ba wajibi ne a yi wanka. Wa amma mujarradil masu min gairi ilaji fala ghusl alaihi, amma mujarradin dan mutum ya shafi matarsa ba tare da ya shigar da al'aurarsa cikin al'aurarta ba, wannan bai sa mutum ya yi wanka. Wa idza bashara rajulu zawjatuhu, ya ce idan mutum ya shafi matarsa wa adakala ma dunal kashafa, sannan sai ya shigar da al'auransa ba cikin abun da ya shafi farjinta ba, fa nazala mani, sai mani ya fita masa fi farjiha wa lam tumanni hiya lam yazalu hal ghusl. Amma idan mani ya riga ya fitan masa ko ya fitan mata, ko da a ce ba su shigar ba, wanka ya zama wajibi a kansu. Malam sai ya kawo mana bayanai yake cewa arkanul gusul, rukuni na wanka. Sai ya ce la tatimmu haqiqatul ghusl mashru'iyyati illa bi rukunain, wanka bai kasancewa ya cika sai an haɗa rukuni guda biyu. Ya ce al'ula na farko anniya, ya zamanto an yi niyyar yin wankan, wa muhalluha alqalbu wa talaffuzu biha bid'a, wato yin niyyan a cikin zuciya ne, furta niyyan ka ce na waitul gusulu bid'a ce. Kawai kai niyya ka ɗebi ruwa ka shiga kai wanka. Ƙala Imamu Ibn Taymiyya, Imamu Ibn Taymiyya yake cewa niyyatu dahara min alwudu'u aw al-ghuslu aw at-tayammum was-salatu was-siyamu waz-zakatu wa kaffarat wa ghayru zalika min al-ibadat la tataqarrabu ila nutq al-lisan باتفاق الأئمة الإسلام، بل نية محلها القلب باتفاق الأئمة. Yace duk wani abun da ka sani na abun da ya shafi Wato niyya, a ce niyyan tsarki ko niyyan sallah ko niyyan alola ko niyyan wanka ko niyyan azumi ko niyyan zakka ko niyyan wani kafara da kai, ya ce ba a tunanin cewa ma ka furta shi a harce. Gaba ɗayan malamai sun yi ittifaƙi a cikin zuciya ake yi. Ya ce wa qad tafaqal a'imma, duk malamai sun yi ittifaƙi ala anna jahar bin niyyati, lalle bayyana niyya, wa tikrariha, da maimaita ta, laysa bi mashru'iyya, bai daga cikin shari'a na musulunci wanda ya zamanto wajibi, bal min al-itida'i fa innahu yanbaghi anna lahu yu'addi ta'addiban min biniyatihi min at-ta'abbudu bil bid'a. Ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye dukkan abin da ya shafi ibadarsa daga bid'a. Sai yake ce mana wa ayyun nasi yarfa'u sautuhu, duk mutumin da ya daga sautinsa don ya furta wani niyya, wannan ya aikata bidiya. Sai ce asani na biyu, wato attimamul badan bilma, wato gama jiki da ruwa, ma'ana al'umumu bilma, gama jiki gaba ɗaya da ruwa. Wannan shine sharaɗi guda biyu: na farko a samu niyya, na biyu a samu wato gama jiki da ruwa. Yan uwa musulmai wanda suke kallon mu da masu sauraron mu, kar mu manta cewa akwai siffa na wanka wadda malam yake so kawo mana, ya ce kaifiyatul gusul, yadda wanka yake a musulunci. Akwai hali guda biyu wanda za mu koya a wajen wanka. Yanzu kamar yadda muke nan akan ruwa hakan nan, idan mutum yana so ya wankan janaba a cikin wannan ruwa mai tsarki wanda muke kai muke gabatar da karatu, yana iya kawai in yayi niyya sai ya tsalle sai ya fada cikin wannan ruwa. Bayan ya fada cikin wannan ruwa, in ya fito kawai sai ya kuskuren baki, ya sheƙa ruwa, ya face, wankansa na janaba ta yi. Hanya na biyu, mutumin da yake so ya yi wanka sai ya ɗauki tsari hadisin na Maimuna, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat, take cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wanka, fagasalahu min aljanaba, tace sai na ina tare da shi sai na ga ya wanke inda najasan ya taba. Bayan ya yi haka, fagasala kaffaihi marataini aw thalathan, sai na ga ya wanke tafin hannayensa sau biyu ko sau uku. Sannan sai ta ce wato bayan wannan, summa adakala yadahu fi ina'i, sai na ga ya sa hannunsa wato a cikin kwantena, wato abin da zai yi wanka din da shi. Bayan manzon Allah ya yi haka, summa afraga bihi ala farjihi wa ghasalahu bishimalihi, sai na ga ya ɗebi ruwa ya karkatar ya wanke farjinsa wato da hannunsa na hagu. Sai Nana Maimuna take gaya mana, summa daraba bishimalihi ardu, sannan sai na ga ya sa hannun nashi na hagu a ƙasa, sannan sai ya goga shi, ya goga shi har sai da ya fita, wato gogawa mai tsanani. Tace summa tawadda wudu'ahu lis-salati, sai na ga yayi alola irin alolansa na sallah. Bayan manzon Allah ya gama wannan, summa afraga ala ra'sihi, sannan sai muka ga ya ɗebi ruwa ya zuba a kansa ya bubbuga salasa marratin, sannan sai ya ɗebi ruwa kuma sai ya zuba a jikinsa sau uku. Zuba wanda ya yi ɗin nan sau uku, sai ta ce hafayatin mil alkaffaihi, cike da tafin hannunsa sau uku, sai ya zuba, sai ya zuba a gefensa, in ya wanke ya zuba, ya sake ɗebawa, sai ya zuba har sau uku. Summa gasala sa'ir jasadihi, sannan sai ya wanke sauran gefen jikinsa. Summa yanji ala maqamihi, sannan sai ya matsa daga gefen inda ya wanka din. Da ya matsa daga wannan gefe, summa afrada ala sa'iri jasadihi, tace da ya matsa daga wannan gefe din, summa gasala rijlaihi, sai na ga ya wanke kafafuwansa guda biyu. Summa ataituhu bil manadil, sannan sai na miƙa masa wani abu kamar towel zai dan ya goge jikinsa. Faraddahu, sai ya dawo min da shi, sai na ga yana katse hannunsa a jikinsa, yana katse ruwan da yake jikinsa da hannunsa. Akwai hadisi nan kuma na Aisha, Allah ya ƙara mata daraja. Kalat take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana ya kasance izaktasala minal janabati, idan zai yi wanka na janaba, yabda fayaghsilu yadaihi, yana farawa sai ya wanke hannayensa, kamar yadda hadisin na Maimuna ya zo. Summa afraga ala yaminihi wa ala shimalihi, sai ya karkato da butan ta hannun dama, yana zuba ruwansa kuma ta hannun hagu. Fayaghsilu farjahu, sai ya wanke wato al'aurarsa da hannunsa na hagu. Summa yatawadda wudu'ahu lissalati, sannan sai ya alola irin alolansa na sallah. Summa ya'khudul ma, sannan sai ya ɗebi ruwa wato kaɗan a hannunsa, wato in ya ɗebi ruwa cikin fayadkhulu fi athabihi, sai ya ɗan cuccuɗa tsakanin hannayensa, fi usuli sha'rihi, sai ya buga inda matsaran gashinsa yake, hatta idza ra'a qad istabara hatta ala ra'sihi thalathan, sannan ko sai ya ɗebi ruwa sai ya zuba a kansa sau uku, wato da kamfatar ruwa sau ɗaya cikin tafin hannu sai ya zuba a kansa sau uku. Summa afada ala sa'iri jasadihi, sannan sai ya wanke sauran jikinsa. Summa gasala rijlaihi, sannan sai ya wanke kafafuwansa. Wanda yake nuna mana cewa a wancan ruwaya na hadisi Nana Maimuna ta ce sai ya matsa gefe sannan sai ya wanke kafafuwansa. Wannan ruwaya na Aisha ko ta ce yana wanke kafansa a inda yayi wanka. Wanda yake nuna maka idan banɗakin wajen akwai dotti sai ka ɗan matsa gefe sai ka wanke kafanka, in ko banɗakin yana da tsafta sai ka wanke kafanka a inda kai wanka. Da fata Allah ya sa mu dace. Wato siffa na wanka ɗin yadda yake yana da sauƙi sosai yadda wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wato abin da ake buƙata ya kai ɗan uwana mai kallo, kai da kai niyan wanka, abu na farko idan ka zo sai ka wanke wannan hannaye naka sau uku. Bayan ka wanke su sai ka wanke inda najasan ya taɓa. Ka ɗauka wato abin da ya shafi daga inda najasan ya taɓa, ka kau da wannan najasa, kama daga cinyanka har zuwa inda ya kai, ko da zuwa cibiyanka, ko da ya haura daga wajen, ka tabbatar ka wanke. Sannan sai ka sake wanke hannunka sau biyu ko sau uku, sai ka goga hannun da ƙasa. Idan kuma irin banɗaki nan na zamani wanda babu ƙasa, sai ka yi amfani da sabulu, amma sabulu ba zai yi aikin da ƙasa ya yi ba. Bayan an gama sai ka wanke hannun ga in ya fita, sai ka ɗebi ruwa, sai ka yi kuskuren baki, sai ka zubar, sai ka shaƙa ruwa ka face, sai ka wanke fiska, ka wanke hannu daga nan zuwa nan, ka wanke hannu daga nan zuwa nan. Sannan sai ka wanke ƙafanka daidai inda ake wanke idon sawu kamar na alola, so ka tabbatar ya fita. Sannan sai ka ɗebi ruwa a cikin hannunka haka, sai ka ɗan girgiza haka, sai ka samu kanka haka, sai ka saka, sai ka bubbuga. Saboda duk lokacin da mutum mani ya fitan masa, ƙofan gashi yana buɗuwa. Idan kuma baka bubbuga suka koma ba, idan ka zuba ruwa in ya shiga sai ka ji kanka yayi dim. To amma in ka buga shikenan sai su koma. Sai ka ɗebi ruwa sai ka zuba a kanka sau uku. Idan mutum ya gama wannan, sannan sai ya wanke gefensa na dama, kuma sai ya wanke gefensa na hagu. Bayan ya gama, ya gama cikakken wanka wanda ake buƙata, ko da wankan janaba ne, ko wankan haila ne, ko wankan juma'a ne, ko wankan sallar idi, ko wankan shiga ihrami. Wannan dai shine wanka guda ɗaya a musulunci. Abin da yake bambanta su shine niyya, ɗan uwa musulmi, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu koya wa matayenmu, mu koya wa 'ya'yanmu, kada mu ji kunya, saboda shi addinin musulunci addini ne wanda ya koyar da mu komai, ya koyar da mu kuma yadda za mu yi wannan abu. Bayan mun yi kuma sannan sai mu samu lada akan wannan al'amari, 'yan uwa musulmai. Wannan dai shine a taƙaice wato siffa na yadda wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan kuma kar mu manta abin da yake ɓata idan mutum ya yi wanka a wannan lokacin, wankan da ka yi kana iya kai sallan farilla da shi, kana iya kai sallan nafila da shi, sai dai idan abun da yake karya alola ya shafi wannan wanka naka, kamar idan iska ya fita, ko ka yi fitsari, ko ka yi bayan gari, ko kuma wani mani ya sake fita ko mazi, to wannan alola da kai na wanka ya karye, ba sai ka sake wannan ba. Amma za ka iya kai sallan nafila da shi, za ka iya kai sallan farilla da shi. Da fata Allah ya sa mu dace. Sai ya ce malai yake gaya mana cewa almasail ta ta'allaqu bil ghusl, zai kawo mana wasu mas'aloli wadda suka shafi wanka. Malam sai yake ce mana yajril ghusl wahidi anil haidi wal janaba ala jami'in wal eid wal juma'a ala ghusl wahid. Yace da ka iya ka haɗa wanka guda biyu, wato wanka biyu sai kai masa wanka ɗaya da niyya. Kamar menene malam yake nufi a nan? Wato kana da janaba ranar juma'a da safe, sannan kuma ya zamanto kuma ga wankan juma'a, sai ka haɗa wankan juma'an da wankan janaba, sai ka yi musu wanka ɗaya da niyya biyu. Hakan nan kuma ranar juma'a, wato da sallan idi, Sun haɗu, sai ka haɗa su, sai ka yi musu wanka ɗaya. Kana iya kuma ka waye gari da janaba, sannan kuma ga sallan idi, sai ka haɗa su, sai ka yi musu wanka ɗaya da niyya guda biyu. Sai mala yake ce mana: iza iktasalat min aljanabati wa lam yakun qad tawadda'a yakunu al-ghusl ala al-wudu li'anna al-wudu'u dakil tahta al-ghusl. Sai mala ya kawo bayanin da muka yi a can baya cewa idan mutum ya riga ya yi wanka, wato zai iya yi sallah da wannan wanka ɗin, saboda ita kanta alola ba sai ya sake alola ba, saboda ita alola tana cikin wanka, ita babban ita wanka ta ɗauke dukkan abun da alola yake da shi. Sai ya kawo mana hadisin nan na Nana Aisha, yake cewa qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda ba'da ghusulihi min aljanabati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alola wato gabanin yayi wankan janaba. To kaga ba sai an sake wani alola ba. Yace yajuzu lil junubi wal haidi idalati sha'ri. Yace babu laifi mutumin da yake cikin janaba fa ko yana cikin jinin haila zai iya ya aske gashinsa ko kuma ya rage gashinsa ko ya tace gashinsa. Sabanin abin da mutane suke faɗa cewa duk mutumin da ya yi aski yana cikin janaba, wato ranar tashin kiyama za a kawo masa wannan gashi din cikin najasa. Wannan magana bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wato wa yaqlimul adfar, zai iya kuma wato bayan wannan wa qassul zufur, zai iya yanke farcensa. Wa ya khuruju ila suq, mutum zai iya fita kasuwa da janaba ko kuma wani abu min gairi zalika likarahiya. Sannan sai ce qala al-ata, Imamu Ata'u yake cewa ya hatajamu junubu, ana iya yi wa mai janaba ma ƙaho. Bayan hakan nan kuma wa yaqlimul adfar, yana iya yanke farce. Wa yukallilu ra'sihi, yana iya aske gashinsa. Wa illam yatawadda, ko da bai alola ba. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari rawaito wannan hadisi. Saboda ganin lokaci yana hararan mu, ƴan uwa musulmai, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya sa mu yi muwafaka da abin da muke karantawa. Kar mu manta muna tare da Sunna TV, hantsi leƙa gidan kowa. Ku biyo mu a darasinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح
All across ocean and